Gaskiya ko a gun babanka ne, ka faɗi da ladabi, in kuma a gun shaiɗan ne, ka karɓa. In dai gaskiya ne aka gaya maka, karɓa ko da baka ji daɗin shi ba. Kun ji abin da Barista Deji ya faɗi, ya ce Tinubu fear the North and the northern leaders as far as 2027 election is concerned. Ya ce Tinubu yana tsoron mutanen, yana tsoron Arewa, kuma yana tsoron manya-manyan arewacin Najeriya because he feel like the northern Nigeria are planning for him, and which is why he fear ADC. He worry nobody from the south, baya jin tsoron kowa daga kudancin Najeriya. He only fear the north. Bari in gaya muku wani abu. Tinubu yana tsoron mutanen arewacin Najeriya, kuma yana tsoron manya-manyan arewacin Najeriya. Yana tunanin governors da political elite na arewacin Najeriya da sarakuna da sauran abubuwa sun fahimci abin da ya yi, sun fahimci manufansa, sun san duk abin da yake faruwa a Najeriya, amma suna mishi shiri a 2027, suna so su bashi Jonathan treatment. Wato abin da suka yi wa Jonathan suna so su mishi. Wannan fa Barista Deji ne ya faɗi. Barista Deji Bayarabe ne kuma ɗan Kogi State ne. Kuma ya faɗi gaskiya, wannan shine gaskiya tsantsanta. Duk wani da kaga ana maganan wai Obi Kwankwaso, wallahi baya tsoron wannan ticket ɗin. Wallahi baya tsoro. Walk over ne. Eh, walk over by kafin 12 ya kada wannan ticket ɗin bige ne wallahi. Amma in ka tsaida Atiku, Obi yana tsoron wannan ticket ɗin, shi yasa yana ƙoƙarin ya ga cewa Obi ya fita daga jam'iyyar ADC ya jona jam'iyyar NDC, saboda ba sa son united opposition. Ba sa son 'yan adawa su haɗa kansu a jam'iyya ɗaya. Sun san cewa wallahi yana fuskantar barazana. Shi yasa har yanzu ya ƙi tabbatar da wannan case ɗin, Supreme Court case ɗinta. Har yanzu ba a fidda verdict. Yau ne ko gobe za a fidda shi. Kuma insha Allahu jam'iyyar ADC za ta yi nasara. Ina tabbatar muku cewa ADC za ta yi nasara, za ta yi surprising ɗin kowa. Za ku ji yau ko gobe, za ku ji an yanke hukunci. Ya tsorata sosai, yana tunanin cewa the North, yaudaran da ya yi wa mutanen arewacin Najeriya, ya yaudare su. Na gaya muku, ya yaudare su ɓangaren addini. Ya zo an yi Muslim Muslim ticket, ya zo ya canja. An zo an yi Muslim Muslim ticket, ya zo ya canja. You understand? Ya zo ya canja. Ya zo ya canja. Mutane sun ga cewa bige ne ya yi amfani da Muslim Muslim ticket, amma in fact the biggest victim ma musulmai ne, wanda yawanci ma manyan muƙamai ma bai ba su ba. Kuma bai yi tafiya da su ba, bai ma yi tafiya da arewacin Najeriya ba, bai ba su muƙamai ba. So suka tunanin ya amfani da su ne ya yaudare su. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, ba a kawo duk wani institution daga kudu, ba a ɗauko shi daga kudu a kawo shi arewa, amma ana ɗaukewa daga arewa a kai shi kudu. Musamman depot, an raba sa uku, an kai ta kudancin Najeriya. Nigeria College of Aviation an raba shi guda shida, an kai shi kudancin Najeriya. A'a, Wudil Nigeria Police Academy an raba shi kashi biyu, an kai shi Ogun State. To amma ba a ɗauko na kudu a kawo shi arewa, ana ɗauke arewa a kai shi kudu ne. Wannan yaudara ne, cin amana ne. Mutane sun yarda da kai, 'yan arewacin Najeriya sun zaɓe ka, sun baka 5,900,000 a lokacin da mutanen ka, mutanen Lagos ba su zaɓe ka ba. Garin kakanninka Osun ba su zaɓe ka ba, amma kuma su kake cin amana? Lalle shi ne dalilin da ya sa yana tunanin abin da ya yi mutanen arewacin Najeriya ba za su manta ba, kuma za su saka masa da abin da ya yi daidai gwargwado a 2027 election. Shi yasa yake ƙoƙarin ya ga cewa ya hana duk wani jam'iyyun adawa takara da shi, saboda yana tunanin zai faɗi zaɓe, za a kada shi. In an tsaida ɗan arewa, za a kada shi. Wannan shi ne maganan gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye. Shi ne ɓoye-ɓoye, yana gaya maka in an tsaida ɗan arewa za a kada Bola Ahmed Tinubu, zai faɗi warwas. Shi ne maganan gaskiya. Ya yi ƙoƙari ya kawo division duk yanda zai yi, ya saida jam'iyyun adawa, ya yi duk yanda zai yi, amma abu ya gagara. Wallahi ya fi ƙarfin shi wannan karon. Ina gaya muku, wallahi mutanen sun shirya masa. Babu inda zai je saboda manufansa bai da kyau. Manufansa, he has two agenda. Yana da agenda guda biyu. Agenda na farko shine na raba ƙasa. Idan yanzu aka hana jam'iyyun adawa, aka hana su su yi takara da shi, me kuke ga zai faru? Za a yi revolution ne a Najeriya fa. Za a yi revolution. In an yi revolution shikenan, sai batun raba ƙasa, kuma shi ne yake da duk wani jami'an tsaro gaba ɗaya na hannun shi ne. To ƙarshen ta za a yi faɗa ne. In an yi faɗa kuma sai a raba ƙasa.
Idan ya hana jam'iyyun adawa, kuna ga za a tafi a haka ne? Wayansu aggrieved people, kuna ga za su bari haka ne? Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine ƙoƙarin ɗauke birnin tarayya kai shi Lagos. Lagos is the central agenda. Me yasa? Ka yi amfani da hankalinka da ƙwaƙwalwanka. Lagos ɗin nan is ready made, komai ta akwai ta a Lagos, saboda sojoji, shugabannin sojoji da aka yi a da duk sun kawo wani ci gaba a Lagos. Komai da ka sani akwai shi a Lagos. Amma yanzu ya ɗauke manya-manyan institutions, su NIMASA, su FAAN, su BOA, su CBN, unit guda biyar ya kai su, kawai ce musu su koma Lagos ba tare da constitutional amendment ba, ba tare da kawo motion debate a National Assembly za a ɗauke ba, ba a tattauna ba, kawai ce musu su koma Lagos. Tyrant president kenan. Eh, ɗan kama karya kenan. Wannan shine kama karya. Kun gane? So the mission nasa shine zai yana finance duk wani project Lagos. Harajin da ake samu da kuɗin bashin da ake karɓa ana yin Nigeria Seaport Lagos, Lekki International Airport Lagos, Lagos Calabar Lagos, everything Lagos. Sai wani ya gaya maka cewa za a ɗauke birnin tarayya daga Abuja a kai shi Lagos? Ai a hankali ne ake ɗaukewa. Ko lokacin da za a kai Abuja, ai sanda aka kawo ci gaba Abuja, rana ɗaya kawai sai aka ce a koma. In ya samu dama na biyu, me kake ga zai, wa zai hana shi? Abu ne mafi sauƙi a ce an maida ita Lagos wallahi. Suna jin haushi tun lokacin da aka maida ita Abuja, suna jin haushi. Shi ya sa ma IBB ya fi mu tunani, ya hango cewa shi ne dalilin da ya sa ya nullifying, ya rushe zaɓen Abiola, saboda ya san ƙudurinsa da manufansa ba kyau wa 'yan Najeriya. Da yana nan da manufan ba zai yi kyau ba. Sai yanzu muka gane manufan. IBB ya fi mu hangen nesa. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.